Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda za ku gani a rubuce, sunan wannan zaman namu shine sun bar ɓatancin gaske a gida sun tafi neman sharri. Ɗan almajiri ya yi ɓatanci a gurin zaman shura kamar yadda Ibrahim Inyass ya saba yi. Idan muka ɗauki ma'aunin waɗannan mutane na mai ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu tarar a wajen zaman shura da aka zauna da Sheikh Lawal Triumph, ɗan almajiri ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan za mu saurari shaidar ɗan uwansu ɗan Kala Ƙato a kansu. Ɗan uwansu ɗan Kala Ƙato, saboda yanzu na ga an yi alliance, dama a karon farko an yi alliance, aka zo aka ɗan watse, to kuma an ƙara dawowa. To bari mu ji me ɗan uwansu ɗan bid'a ɗan Kala Ƙato ɗan ƙur'aniyun ya faɗa a kansu da wato ainihin malamansu da shehunansu.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum. Na dawo karo na biyu. Allah ya min shiyari. Na dawo kanka kai mai ɓarota. Bari in gaya maka ji. In aka ajiye hadisi a gefe, to an gama maganar Tijjaniya gabaki ɗayanta, daga farkonta har ƙarshenta, an gina ta akan ƙarya ne, an gina ta akan mafarki ne, duka ba wani guda ɗaya da ya tabbata.
Mun ji ya ce gaba ɗayan ɗariƙar Tijjaniya an gina ta akan ƙarya ne, an gina ta akan mafarki ne. Wannan daga wajensu ne, ɗan uwansu ne, ɗan Kala Ƙato.
Babu, duka an gina. Annabi Ibrahim ya mafarki, Annabi Yusuf ya mafarki. Wa ya gaya ma labarin mafarkin Allah a ina? A Qur'ani. Kai kuma labarin mafarkin ka wa ya faɗi shi? Annabi ne ya faɗa ko Allah ne ya faɗa? Baka iya kawo wannan dalilin. Har kai zaka kalli wasu mutane ka faɗa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk girman ɗan ɗariƙa, duk kantar sa maƙarya, sai ma ƙarya a addini, sai ka ji tatsuniya. In ya
Ya ce ya yi rantsuwa, ya ce duk girman ɗan ɗariƙa, duk ƙanƙantarsa, sai ma ƙarya a addini, sai ka ji tatsuniya. Kuma wallahi billahi al'azim haka muka ringa ganin ƙarya da tatsuniya daga wajen malamansu da suke wakiltarsu a kwamitin shura daga zaman zuwa bayan zaman. Mun ji yadda suka yi ta ƙarya, wallahi ƙarya ba komai ba ce a wajensu. Bari mu ƙarasa sauraron sa.
Ya faɗi wani abun, duk girmansa sai ka san tatsuniya ne. Waye yake da hankali a cikin su? Ba makar ba ne? Ba kwanan da ya ce wani na sauke Qur'ani a cikin ƙasa da kwana nawa ne, ƙasa da awa 1 ne ko me ba? Ko aljani ne shi, ka san ya faɗi wannan, ka san ƙarya yake, ba zai iya saukewa ba. Amma duk
Ya ce waye ne mai hankali a cikinsu ne? Ba makar ba ne, shi suke ji da shi. Ya ce to ko shi kwanaki ya ce wai wani malaminsa yana sauke Ƙur'ani a ƙasa da minti 30. Ya ce ko aljani ne ka san ƙarya yake. Wallahi maƙaryata ne manyansu da yaransu.
girman su, saboda sun saba dama abin da aka kafa kenan ɗariƙar akan ƙarya. Wannan shine Qur'anin ku, Jawahirul Ma'ani.
Ice abin da aka gina ɗariƙa kenan a kai ƙarya, ƙarya. Ice kuma Jawahirul Ma'ani shine Ƙur'anin 'yan Tijjaniya. A bari mu je mu saurari Wazirin Kano, Allah ya saka wa Wazirin Kano da alkhairi. Wai zaman shura kam me aka zauna yi a kwamitin shura? Don wasu suna ta ƙarya. Bari mu ji Wazirin Kano, Allah ya saka ma da alkhairi.
Wannan tambayar da yake ta kuma a kan ita wannan Da sauran tambayoyin da za su biyo baya, ina ƙara tuna mana cewa ba mukabala ce ta kure ko ba za a zo a yi hukunci cewa wani ya ci wani ya faɗi.
Wannan wazirin Kano yana ƙara jan hankali ne kan a shiga tambaya ta biyu, don ya ga wasu a wajen suna ƙoƙarin su mai da zaman kamar na muƙabala, kamar ƙure, malamin ya yi bayani sai su afko ciki su hargitsa zance su ta waɗansu maganganu, yake ƙara jan hankalinsu.
A da'awa ce ƙorafi aka kawo. Ƙorafin nan aka ne malamai su duba su ga yana tsaye ko baya tsaye, su ba da shawara. Hukunci kuma masu hukunci ba kansa, amma mu ba mu ne masu hukunci ba. A saboda haka abin da yake aka yi ta mujadala a cikin tambaya ta farko, aka yi ta ce da za a ce da za a ce da za a ce da za a ce da hadisi ko makamantansa, akwai shawarwari da za a bayar wanda a ƙarshe kamata su zo idan mun gama da sauran tambayoyi da ake, mun shawarwari da malamai sun sa bayar. Mun gama da su shi kenan, a ƙarshe sai a ba da wannan shawarwari sai mu rufe. Abin da muke nema tabbatar da zaman lafiya. Domin idan aka yi ja in ja, al'ummar da suke sauraron ma'ana wanda nan gaba za su saurare ni nan nesa, miliyoyi miliyoyi ba su da ilimin da shi. Wannan matsala ce ta kusa malamai. Duk da saɓanin ta irin wannan yanayin cikin al'umma gaba ɗaya, amma ba za su yi zai ƙara jefa cikin rigima. Abin da muke so shi ne a tabbatar da abin da yake zaman lafiya. A tsaya a kan abin da yake da gaskiya bisa martaba ta ilimi, kuma a tabbatar da shi kan matsayin adalci. Wannan shi ne abin da ke tuna mana wanda yana cikin wannan ƙa'ida ta. Abin da ya bayyana wannan kuma shi ne abin da za mu gabatar cewa mun zauna da kuma abin da ya bayyana. Hukunci ba na ba. Ina ganin wannan shi ne abin da muka tsaya a kansa. Yanzu sai mu je tambaya ta.
Ya yi bayanin meye maƙasudin zaman, meye manufarsa, kuma ice ina jin wannan shine abin da muka tsaya a kansa, kuma duk suka ce haka ne. To mu je mu ji abin da ya zaunar da mu. Abin da ya zaunar da mu shine muka ce in dai a salon da suke fassara ɓatanci ga manzon Allah ne, to barista ɗan almajiri a zaman da aka yi a wannan zama na kwamitin shura ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har guri biyu, har guri biyu ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gurin da zan fara haska mana shine gurin da ya tabbatar wa da duniya cewa za a iya samun wata siffa, za a iya samun wani abu na tawaya na naƙasu a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cin zarafin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A wajen Ahlus sunna babu yanda za a samu wata sifa ta tawaya a tattare da Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, cikakke ne. Bari mu gani, bari mu saurare shi. Gashi.
Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ko da da akwai shi a jikinsa, in dai zai zama faɗin akwai rashin ladabi to
Abu koda da akwai shi a jikinsa, in dai faɗar zai zama rashin ladabi, to haramun ne a faɗa. Wannan wataƙila za a ga abin bai fito ma fili ba. Shi ya yadda za a iya samun abu a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma a ce akwai abin a jikin Annabi wannan rashin ladabi ne. To kenan abin tawaya ce. Duk abin da yake jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce a faɗi akwai shi a jikin Annabi wannan rashin ladabi ne, to kana nufin wannan abin tawaya ne, ba kamala ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma zai ƙara fito da abu fili, mu ci gaba da sauraron sa.
Shi ne ka'ida ta musulunci. Kullum abin da mu muke so mu fahimta a nan ba wai cewa akwai hadisin da ya faɗa ko ba. Misali taflira asaba kamar yadda ka faɗa.
Ka kalli wai su abin da suke so ba wai Su tabbatar akwai hadisin ko babu hadisin ba. A wannan gaskiya gaskiya ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Wazirin Kano ya mana bayani. Abin da kuka zauna shine a bujurowa da malamin tuhumar ya kare kansa. To kwa tunda za a bujuro mar da tuhuma ya kare kansa, lalle ashe magana ake yi ta akwai hadisi ko babu hadisi. Mu ci gaba da sauraron sa.
Fasarori da yawa, kamar yadda misali ban ji ka faɗi Tanwirul Hawalik ba na sani ko na Malik.
Wannan ya nuna ma bai karanta littafin ba ko ya yi nisa da littafin, amma yana so ya yi cin amana a ciki. Kaga Malam Lawan ne ke gaya mar sunan mai littafin ma. Bari mu ji inda za ta ƙare.
Wanda ya kawo wannan magana cewa tafilira asibu ɗin nan, kamar yadda kace wancan magana ana magana ne akan lugar. In an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan kalmar daga lugar tana iya da fassarar cewa binciken kwarkwata, tana da fassarar karkaɗe kura, tana da fassarar gyara gashi. To a cikin wannan fassarorin wanne ne ya dace da martabar manzo Allah? Wanne ya kamata a dangana manzo Allah? Tunda tafsirar asibiti ne yana ɗaukar tarkiya, yana ɗaukar tanzim, to wanne ne ya kamata a dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Da Allah ‘yan uwa a riƙe mana wannan gaɓar. Za mu zo magana akan ɓatancin da Ibrahim Inyas ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan gurin ya dage cewa ta ma'ana tana ɗaukan ma'ana kaza, tana ɗaukan ma'ana kaza, to wanne ya kamata a danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To in muka zo magana akan Ibrahim Inyas, shi ma za mu ga maganar da ya danganta manzon Allah, sai kuma mu tambaya wanne ya kamata a danganta manzon Allah. Mu ci gaba da sauraron sa.
Da yawa abin da aka gaya wa wani abin da yake ya halatta kuma da kansa Allah ya dangana wa wani annabi, haramun ne a dangana manzo Allah shi. Bai zama hujja na cewa
Yanzu wannan wajen kaga ko cuwa-cuwa ce ko cin amana ko jahilci, cewa wai abin da aka danganta wa wani annabi bai halatta a danganta manzon Allah ba. Wannan maganar a hakanta wannan ƙarya ne. Abin da yake siffar annabi ce sallallahu alaihi wasallam da ta tabbata za a siffanta masa ita. Duk abin da aka siffanta wani annabi da shi na kamala, to annabi yana da fiye da shi ma, kuma an siffanta annabi da wannan abin na kamala ba a yi laifi ba, saboda asali annabi ya fi su cikar kamala su sauran annabawan. Amma wani annabi ya iya siffantuwa da wani abu wanda shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai siffanta da wannan abu ba, to ba za ka yi ƙarya kuma ka ɗauko waccan siffar ta wancan annabi ka sawa annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuma annabin sallallahu alaihi wasallam zai iya siffantuwa da wata siffa wadda shi kuma wani annabi bai siffanta da ita ba, to haramun ne ka ɗauka ka je ka liƙa wannan annabi, sai ya zama kayi ƙarya kenan. Amma bari mu shiga cikin misalin da zai buga, mu buga masa misali.
Cewa Alƙali Iyadu ya ce, ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai annabin da kwarkwata ta kashe shi. Wannan abu, akwai annabin da aka kashe, akwai annabin da aka ci shi da yaƙi. Duk wannan kalmomin haramun ne a gaya manzo Allah.
Akwai annabin da kwarkwata ta kashe shi, haramun ne a ce kwarkwata ta kashe manzo Allah tunda bata kashe shi ba. Amma wani annabi yana da wata sifa, sai shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake da wata wannan sifar, za a ce wancan annabin yana da ita, annabi ma sallallahu alaihi wasallam za a ce yana da ita. Kuma shi fa Malam Lawan ya kama wannan maganar ne ka gane Qadi Iyad da ya ce wani annabi kwarkwata ta kashe shi ba zai yiwu ya ci mutuncin annabi ba. Wai yana so ya nuna ma wannan fa ba tawaya ba ce, ba zagin annabi ba ne ba. Shine kawai abin da ake so mutum ya fahimta. Amma mu ci gaba da sauraron sa, duk wannan ribar kafa ce, ba ita ce gabar da muke so mu zo.
Saboda martabarsa.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci annabi ya sayyidan wa hasuran wa nabi'an min salihin. Kalmar nan hasuran haramun ne ka gaya manzo Allah. Gashi kuma Allah ya gaya wani annabi.
Yanzu ka kalli wani cin amana. Kalman nan hasuran haramun ne ka gaya annabi, eh haka ne, haramun ne ka gaya masa. Saboda me? Saboda ba shi bai ba haka yake ba. Hasuran ana nufin wanda baya sha'awar mata, baya saduwa da mata. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya ce annikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi ya auri mataye, sai da ya haɗa mataye 9 a ƙarƙashin aurensa, sai da ya auri mataye 11. To ya za yi shi da ya aure ya haifi 'ya'ya kuma ka ce mar hasuran, kayi ƙarya. Amma da a ce shi ma annabi haka ike, to za a gaya mar. Ba wai dan an gaya wa annabi Yahaya ne ya zama haramun a gaya wa annabi ba, a'a, sai dan annabi Yahaya yana da wannan siffa, shi kuma annabi bai da ita. Bari mu ƙara misali. Yanzu Annabi Sulaiman annabi ne kuma mai mulki ne. To haramun ne ka zo, kaga wannan kalmar, haramun ne ka zo ka ce annabi kuma shi ma sarki ne, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin salon annabtarsa ba kenan. Ya zaɓi ne ya zama abdun rasul, ya zama bawan Allah kuma manzo, bi ma'ana ba wai mai mulki kamar irin Annabi Sulaiman ba. Saboda haka wani annabi yana da wata siffa, wani bai da ita, za a tabbatar wa mai ita, za a kuma korewa mai ita. Ba wai kawai dan shi wannan annabin an gaya masa, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sama yake da shi, shi isa ba za a gaya mar ba, ba haka ba ne ba. In aka gaya wa wancan, in yana annabi ma yana da ita, shi ma za a gaya mar. In kuma annabi bai da ita, to ba za a gaya wa annabi ba. In kuma annabi yana da ita, shi wancan yana da ita, za a gaya annabi, shi kuma ba za a gaya masa ba. Kaga yadda suke cakuɗa guri. Shi yasa wazirin Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, ya lura da wannan abin da suke yi, shi yasa ya ishara cewa wannan tattaunawa ce ta malamai ta ilimi, kada ku jefa ta zuwa ga awam, ba za su iya fahimta ba, saboda ya lura so suke su rikita su ruɗa abubuwa. Mu ci gaba da sauraron sa.
Martaba kamar yadda ka faɗa ɗazu, martabar mazala ta yi nesa da yadda za a kwatanta wani abu tare da shi, ko da abin wato akwai shi in dai zai nuna ƙasa.
Ka gani, ya fito da abu fili. Martabar manzon Allah ta fi ƙarfin a nuna wani abu a tare da shi, ko da akwai wannan abun, matuƙar abun zai nuna ƙazanta. Kaga wannan yana nuna akwai, zai iya yiwuwa, yana nuna imkaniyar a samu wani abu da zai nuna ƙazanta a jikin annabi, da zai nuna naƙasu a jikin annabi, amma to a ja baki a yi shiru. Kaga wannan ɓatanci ne. Mu a wajen Ahlus sunnati wal jama'a ƙarya ne, ba zai yiwu a samu abin da zai nuna ƙazanta ba, ba zai yiwu a samu abin da zai nuna naƙasu ba, zai yiwu a samu abin da zai nuna tayawaya a jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ɓatanci ne ɗan almajiri a irin sikelin ku, ma'aunin ku, ɓatanci ne kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gurin zaman shura kai wannan ɓatancin, kuma ga 'yan uwanka nan da suke ta rufa ma baya akan ɓarna suna jinka, babu wanda ko tari yayi. Wannan mummunar magana ce wanda da a ce ma maganar Malam Lawan laifi ce, to wannan ta dama ta ta shanye ta, ta haɗiye ta, babu ita. Mu ƙarasa sauraron sa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da kazantar zai gani a jikin wani ba zai iya gaya mai ba, sai da ce a bi shi a gaya mai. Mu a Hausa, kamar yadda ka faɗa, duk wanda aka dangana wa kwarkwata an dangana masa kazanta.
Tashi ka tafi.
Domin kamar yadda ka faɗa ɗazu cewa rashin gyaran kai ke kawo kwarkwata. Kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk sanda aka duba kwarkwata sai an ganta, amma duk wanda ya ce ku ba mun kwarkwata, to mazallanta ne, akwai yiwuwar a ganta. Amma duk wanda ya san kansa ba kwarkwata.
Yanzu kaga haka ice wai saboda Malam Lawan ya ce shi fa cewa tafdi ra'sahu ana duba mar ba ana nufin wai akwai kwarkwatar ba ne, kawai wata al'ada ce ta Laraba ko ƙabilun da suke da gashi sukan so a ɗan ringa taɓa gashinsu ana gyaggyara musu, wanne yana taimaka musu wajen su yi bacci da wuri. Wai sai yake so ya ce ai tun da ka ce ya ana duba masa kenan kana nufin akwai. To kama haka ne muka ce tun da ka ce ko da akwai abin da zai nuna ƙazantar ba za a faɗa ba, kenan kana nufin akwai ƙazanta a jikin annabi, kana nufin akwai abin da tawaya ne a jikin annabi, amma a ja baki a shiru. Kaga kayi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai barista ɗan almajiri.
Saboda gyaran sa, saboda tsaftarsa, ba dalilin da zai sa ko a Hausa ce a duba masa ba. Saboda haka duk maganar da muke ba ta wani wani ya ce hadisi ingantacce ba ne, wani ya ce a'a, shin yaran usulubun ya dace da martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaya shi ga awamun nasu kowa ya ji, kuma mai Hausa za su fahimta ga mutumin da aka ce ana duba masa kwakwata.
Ka kalli yanda ba a gurin nan ba, ba shi kaɗai ba, suke ta mai da addini kamar wani Hausawa ne za su yi hukunci. Wai abin da Hausa suka fahimta shine zai zama kenan hujja, abin da ba su fahimta ba ba hujja ba ne a addinin Allah. Allah ta yi fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa Rasul, ba ta yi farduhu ila Hausawiyin ba. Ba haka Allah ya ce ba. A koma Qur'ani, a koma hadisi, abin da yake ciki shine hujja, ba abin da Hausa suka fahimta ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tare da
Abin da yasa na bar bidiyon ya zo hannun Malam Lawan zai yi magana, akwai wani cin amana ta ilimi da yayi da Malam Lawan zai ƙure shi yanzu, ice mar ga littafin a baka ka nuna gurin, amma ba zai iya wala tari baya iya yi, da sai ka karɓa ka nuna gurin. Bari ka ji.
Girmamawa alaga malam, maganar da tace akwai a Tanwirul Hawalik babu ita, amma ga Tanwirul Hawalik idan za a iya nuna mana wajen da sun iya wannan magana.
Maganar da ka faɗa a sharhin Muwatta na Imam Suyuɗi babu ita. Malam Lawan ya ce amma ga littafin da Allah Malam itimaka ya nuna mana gurin. Za ga ba zai ce komai ba, ba zai karɓa ya nuna ba har a tashi.
Magana ta biyu, Allah ya gafarta malam, inda a ce ni na ce maganganun malamai fa nake karantuwa, na ce sun ce malamai sun ce mai hakaito zunubi bai yi laifi ba. Allah ya hakaito maganar Fir'auna ya ce ana rabbukum al'a'la, ni ne ubangijin ku maɗaukaki. Muna karanta wannan sura ayar. Abu Lahab ya ce da Annabi tabbat yada, ko ya zagi Annabi, kuma ana karanta wannan, amma sai dai dan a yi ne dan a nuna mutane laifinsa, ba dan a tabbatar da abin da ya faɗa daidai ba ne. Imam Bukhari ya rawaito hadisin Abdullahi dan Abbas, duk lokacin da Ibn Abbas zai faɗi zagin da Abu Lahab ya yi wa Annabi, sai ya fara tsinewa Abu Lahabin sannan ya faɗi labarin.
A mun ji yanda ɗan almajiri ya tabbatar ya nuna cewa ana iya samun ƙazanta ko siffa ta tawaya a jikin manzon Allah, haka maganarsa ta nuna. Saboda haka ko da an ga wannan to a ja baki a yi shiru. Mu kuma muke cewa wannan a ma'auninku, a sikelinku, wannan ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba daidai ba ne ka buga misalin cewa da yake nuna yiwuwar a samu ƙazanta ko da siffa ta tawaya a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka daga cikin wato ainihin gaɓoɓin da ya yi ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zaman, ya ce wa Annabi yaro, cewa Annabi yaro kuma a irin ma'auninku, a irin ma'auninku, to wannan ɓatanci ne, wannan ɓatanci ne. To mu saurare shi.
Sannan a wajen karatun maulidi na faɗo ta magana, a nan take malami ya min gyara. Ya ce
Ya ce rannan a gurin maulidi ya faɗi wata magana, a nan take malaminsa ya mar gyara. Me yasa ya kawo wannan misalin a nan wajen? So yake ya nuna Kai Malam Lawal, wannan maganar da kai muke cewa ɓatanci ce, muke ma gyara, ka yadda ka karɓi cewa ɓatanci ce, kamar yadda ni ma na yi irin wannan, malami na ya yi min gyara na karɓa. Kaga ya yadda maganarsa da ya yi irin ta Malam Lawan ce. Shi isa ma i kawo wa Malam Lawan yanda shi ya yadda aka yi ma gyara ya karɓa, shi ma Malam Lawan ya yadda cewa ya yi kuskure ya karɓa, ba daidai ba ne abin da ya faɗa. To shi Malam Lawan bai yadda ba, kuma ya kawo a littattafai cewa ba ɓatanci ba, kai kuma ka yadda ɓatanci kai, saboda haka ɗan almajiri ka yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu saurare shi.
Maganar manzo Allah ba a faɗin haka. Ina magana tarihin sa, nace yana yaro, yace a ba a cewa yana yaro, sai dai a shekarunsa na farko.
Kaji da kansa ya faɗa, ya ce wa annabi yana yaro, kuma a ma'aunin ku wannan ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ci zarafin manzon Allah har sau biyu a inda na fa a yanzu na iya cirowa a zaman wato ainihin shura da aka yi da kai.
Saboda zaɓen lafazin da ya dace a gaya masa.
Kaga yana ta jaddada saboda zaɓen lafazin da ya tace a gaya manzo Allah. To za mu gani Ibrahim Inyas ya zaɓi ladabi da ya zo yin magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya cewa a'a, wannan fa kilif ɗin da ka gutsuro da ya ce wa annabi yaro, shi fa ba yana nufin ƙasƙantar da annabi ba ne ba. Can ma da ya ce a za ko da an samu abu da yake nuna ƙazanta, ba fa yana nuna za a samu ba ne. A'a, ai ina faɗa a sikelinsu, ai kai wanda kai maganar ba abin da kake nufi aka damu da shi ba. A'a, mai sauraron ka shi me ya fahimta. To mu abin da muka fahimta ɓatanci kai wa annabi. Bari mu ji shi ya ba da wannan sikelin a gurin zaman. Ba wai za a kalli kai da kai ke ka faɗi maganar ka yi bayanin me ka fahimta ba ne, ba wannan za a kalla ba. Za a kalla ne mu da muke sauraron ka me muka fahimta, to dole ka yadda abin da muka fahimta shine abin da ka faɗa. To kai ma abin da muka fahimta ka ce wa annabi yaro, wannan ɓatanci ne. Ka ce kuma ya sunansa annabi sallallahu alaihi wasallam ko da an ga abin da yake nuna ƙazanta a jikinsa kar a faɗa, wannan yana nuna cewa akwai yiwuwar a samu abin da yake ƙazantan ne, tawaya ne na ƙasu a jikin annabi, to in an samu kar a faɗa, wannan ɓatanci ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muka fahimta kenan, kamar yadda kai ka ba da wannan sikelin, mu saurare shi mu ji.
Ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo ɗin nan, to wannan shi ma ya zo, shi ma bai yi ba haka ma da shi ma magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci, ko in ce ni ban fahimci korewa kake yi ba, tunda wannan kalmar ta zo ma akwai a matsayin.
Ka gani, ni ba fahimci korewa kake yi ba, saboda haka mu ma ba mu fahimci wata magana kake ba face ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sikelin su ne fa nake musu awu da shi fa. To mu ci gaba da sauraron sa.
Matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar da jama'a cewa korewa kake. To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11.
Kaga ya ce a matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi, kenan masu sauraron ka su yadda irin su su korewa kai, amma tunda baka yi amfani da wannan usulubin ba kenan ba korewa kai ba. Kai ma tunda baka yi amfani da wannan usulubin ba kenan ka tabbatar da wa'ancan abubuwan da na faɗa. To a wannan gaɓa kuma nake so in karanta wannan mutumin karatu. A ƙa'idar magana yanda malamai suka yi bayani, yanzu idan na zo na yi magana, a cikin maganar tawa ba za a iya ciro kai tsaye wani abu da wani ya fahimta a cikin maganar ba, amma wataƙila maganar tana lazimta wani abu, shine misali lazimul qawl. Bari in yi wani misali, kamar in zo ne in baka labari in ce ai malam wane Ya kawo min ziyara gidana, har ɗakina ya shiga, har ɗakina ya zo muka zauna muka yi hira da shi. Wannan maganar tana lazimta cewa malam wanan nan ya shigo cikin gidana, tunda ba zai yiwu ya shiga ɗakina ba tare da ya shiga cikin gidana ba. Amma a cikin zancen da na faɗa ma ban ce ma ya shiga cikin gidana ba, ce ma na ya kawo min ziyara mun zauna mun yi hira a ɗakina. To wannan maganar ta cewa ya shigo cikin gidana, wannan ana ce mata lazimul ƙauli. To kai tsaye za ka tafi gaba ka je ka ce ai na ce malam wane ya shigo cikin gidana? Malamai suka ce a'a, duk lokacin da mutum ya yi magana sai maganarsa take lazimta wani abu a gefe, to ba za a lazimta mar cewa yana nufin wannan abun na gefe ba har sai an gaya mar maganan nan fa da kai tana lazimta cewa kenan fa kaza. In ya ce eh haka nake nufi, to yanzu za a lazimta masa. In ya ce a'a ba haka nake nufi ba, to sai a duba tabbas maganar tana lazimta wannan maganar. In tana lazimtawa to maganarsa gaba ɗaya ta rushe. Misali yanzu da na ce malam wane ya kawo min ziyara har ɗaki na muka zauna muka yi hira da shi, sai wani ice min a kana nufin fa kenan malam wanan nan ya shiga har cikin gidanka? Sai na ce a'a bai shiga cikin gidana ba. To kuma ai kaga dole ba zai yiwu i shiga ɗakina ba sai ya shiga cikin gidana, to maganar cewa ya shiga ɗakina ta rushe. Ko kuma aka danganta wa mutum sai ya ce a'a magana ta ba ta lazimta wannan magana. Wannan bayanin da na yi yana cikin wato ainihin Sharhul Qawa'idil Muthla na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Wannan nuskar idan ka je ka buɗe shafi na 35 za a ga a can ƙasa ya ce asharhu, sai ce allazimu min ƙauli ghairillahi, abinda magana take lazimtawa cikin maganganun da ba na Allah ba, wa ƙauli rasulihi, ba maganganun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, lahu thalasu halat, suna da hali guda uku. Sai ce al'ula, hali na farko, ayyuzkara lil qa'ili wa yultazimu bihi, a ambata wa wanda ya magana abinda maganarsa take lazimta kuma ya yadda abin da yake nufi kenan. Ice fa haza ma'lumun annahu izaltazama bihi sara min qawlihi. To wannan abu ne sananne in aka gaya mara maganar ka fa tana lazimta kaza, idan ya ce eh haka nake nufi, to za a lazimta mar cewa ya faɗa. Fa iza zukira lazimu lil qa'il, amma in aka ambatawa wanda ya magana abinda maganarsa take lazimtawa, wa ƙala ya ce na'am eh haza yalzimu min ƙauli, ice eh wannan magana ta tana lazimta haka, wa ana multazimun bihi, kuma eh ina lazimta wannan ɗin, ya to ya zama zancensa kenan. Ha ya ce sara hazal lazimu qaulan lahu liltizamihi iyahu, sai hakan ya zama kaman ya faɗa ne saboda ya lazimtawa kansa hakan. Fa innahu qala na'am ana altazimu bihi, shine ya ce eh na lazimtawa kaina, eh ni ma haka nake nufi, walaysa fi zalika indi mani'. To wannan yana nuna ma kenan idan aka gaya masa ya ce a ni ba haka nake nufi ba. To yanzu Malam Lawan fa, ko da a ce maganar da yayi tana lazumta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka gaya mar cewa maganar nan taka fa tana, saboda a cikin zancen ba ɓatanci, a wani gefe wani ya kalato, sai an ce maganar nan taka fa tana lazumta ɓatanci ga annabi. In ya ce eh abin da nake nufi kenan, sai a lazumta mar yayi ɓatanci. In ya ce ba haka yake nufi ba, to kuma ba za a lazumta mar ba. To ballantana shi maganar sama kwata-kwata ba ta lazumta haka, babu wani abu da yake lazumta ɓatanci a ciki. Kuma ya yi bayani shi fa abin da ku kuke fahimta Ba fa haka nake nufi ba. Ya yi bayani dalla-dalla, ya kawo maganganun malamai da suka yi maganar irin maganar da ya kwabo da kwabo, amma an naci wai sai an ce ya yi wannan laifin. Amma fa Ibrahim Inyas, mu biyo mu zo cikin wannan littafin cikin Periodic Tafsir, shi fa ba maganar lazimul qawli ba ne, ƙiri-ƙiri yayi magana ta ɓatanci ga manzon Allah, amma fa su ɗan almajirin nan fa ba su ɗauko ta sun zo sun ce sai an titsiye Ibrahim Inyas ba. In ma baya raye a titsiye littattafansa, a hana siyar da su a ƙasan nan, a ƙona su, a daina karantar da su, ba su yi haka ba. Yanzu a cikin wannan littafin Periodic Tafsir, mu je cikin Suratu Yusuf, za mu ga a daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. A daidai wannan gabar, ko kuma gabar cewa ya sunansa, bima auhayna ilayka hazal qur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, da Allah ice wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, sai Ibrahim ya ce abin da ake nufi ka kasance minal ghafilina ay aljahilina bi khabr Yusuf, da ka kasance kana cikin jahilai dangane da labarin Annabi Yusuf. Haka Ibrahim ya danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da jahilci, ya ce ya kasance yana cikin jahilai, amma baka ji su sun ce komai ba akan Ibrahim Inyas, balma in ka taɓa shi za a tada jijiyoyin wuya. Amma mu malaman mu ahlus sunnati wal jama'a, yanzu ga Abubakar Aljazairi a cikin Aisarut Tafasir, bari mu ji shi da ya zo gurin ya fassara gurin, irin wannan fassara ta'addancin da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai mu gane wai da mu da su ne wa yake girmama manzon Allah, waye yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiya. Faɗin Allah wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, sai Abubakar Aljazairi ice anhu, dangane da wannan labari ɗin, la tadhkuruhu, baka iya tuna shi, wala ta'lamuhu, baka san shi ba. Yanzu ya ta maimaita a ɗazu yana cewa yanzu da fassara kaza da fassara kaza wacce ya kamata a danganta manzon Allah. Mu ma yanzu da wannan fassarar da Inyas yayi, ya ce wa annabi yana cikin jahilai dangane da labarin Annabi Yusuf, da wannan fassarar da Abubakar Aljazairi ya cikin Aisarut Tafasir cewa wa in kunta min qablihi laminal ghafilina ay minhu, kana cikin wa'anda basu minhu la tadhkuruhu, baka tuna labarin Annabi Yusuf, wala ta'lamuhu, kuma ba ma ka san labarin Annabi Yusuf ba. Yanzu da wannan fassarar da waccan wanne ya kamata a yi? Sai a zo a tsiye Ibrahim Inyas. Bari mu ƙara tafiya, za su iya cewa ai kaza. To ga Imamu Sa'idi, Imamu Sa'idi malamin su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, gashi nan dai yana cikin wa'anda kuke cewa Wahabiyawa, a cikin littafinsa Taysirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, a ƙarƙashin daidai wannan wato aya ɗin wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, da ya zo kawai sai ya ajiye ma ayar Qur'ani a wajen, kawai yayi tafiyarsa. Wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, sai ce ai abin da ake nufi ma kunta tadri mal kitabu walal iman qabla an yuhiya Allahu ilayka walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kawai ya kawo ma'anar aya kawai a wajen ya wuce. Amma shi Ibrahim Inyas sai ya ce ka kasance kana cikin jahilai dangane da labarin Annabi Yusuf. To yanzu kai ɗan almajiri da sauran 'yan Tijjaniya, da wannan fassarar ta Ibrahim Inyas, da wannan fassarar ta su Sheikh Abubakar Aljazairi, da ta su As-Sa'idi, wacce ya kamata a yi? Wacce ce girmama manzo Allah, wacce ce ɓatanci? Muna jiran ku a kirawo Inyas Idan ba zai samu damar zuwa ba, a kirawo littattafansa da masu goyon bayansa 'yan Tijjaniya su zo a titsiye su, su kare. In suka kasa karewa, Ibrahim Inyas ya nuna wani magabacinsa da ya ce wa manzon Allah jahili, ya nuna shi. Idan ya kasa nuna, in na ce ya nuna, mabiyansa su zo su nuna. In ya kasa nunawa, muna kira ga gwamnati ta haramta yin ɗariƙar Tijjaniya, ta kuma sa duk a ƙona littattafan Shehu Ibrahim, amma banda na hannunmu, saboda kun ga mu ba karanta muke yi don mu bi su ba, muna karantawa ne don mu nuna mutane ɓatan da yake ciki, mu yi musu gyara. Kamar yadda bindiga ake ƙwace ta a hannun 'yan ta'adda, amma ga ta nan a hannun jami'an tsaro baja-baja. Kaga kenan littattafan Inyas na hannun 'yan Tijjaniya za a ƙwato a ƙona, saboda su kamar bindiga ce a hannun 'yan ta'adda. Mu kuma littattafan Inyas na hannunmu za a bar mana abunmu, saboda kamar bindiga ce a hannun jami'an tsaro masu kare imanin mutane, kada a sace musu shi. Abin da zan rufe da shi shine, na ɗaya, muna nan muna jiran kwamitin shura, muna jiran gwamnatin Kano ta sa lokacin da za ta kirawo Alƙarmawi, wanda ya ce in ka ga ƙatoton raƙumi to annabi ne. Wannan ne zai nuna lallai lallai gwamnatin Kano neutral ce, ba ta goyon bayan ko kai, ba ta ɗauki ɓangaranci ba. Duk wanda kuma muka wannan ne zai sa mu yadda kenan lallai gwamnati da gaske take. Duk wanda ake zarginsa da ba daidai ba, za a kira shi a zaunar da shi. Wannan ne zai nuna mana lallai kwamitin shura fa da gaske yake yi. Wannan ne zai nuna mana gwamnatin Kano ba ta ɗauki kwamitin shura a matsayin wani police dog ɗinta da za ta ringa cuna wa waɗanda ta ga tana da matsala da su ba. Wannan kenan. Abu na biyu, muna tuna wa mai bushira, a gaya wa mai bushira, ƙaninmu Anas Idris, ƙaninmu Anas Idris fa, Anas Idris dai ƙaninmu wanda nake ta son samun lokaci na yi masa girka. Ka san shi ma Mala Anas yana buƙatar sai na yi masa girka tukunna, na girka shi malam. To lokacin abubuwa za ku ga abin nan. To su sani wannan ƙanin namu ya fa baza goron gayyata wa mai bushira, ya kira ka zuwa a zauna a yi muƙabala a kan wato ainihin malikiyanci, zancen malikiyanci da ka shigo da shi a cikin wannan mas'ala. Kamar yadda yake faɗa a bidiyonsa, wallahi tallahi za ku gane karatun addinin musulunci fa ba fa irin karatun da kuke zuwa ku yi a boko ba ne ba fa. Wannan Islamic studies ɗin naku na boko fa, wannan syllabus ɗin naku fa, kar ku zaci billahi lazi ɗaliban ku za su karanta muku karatu. Ɗaliban ku wallahi ɗaliban ilimi karatu suke da gaske, ba syllabus suke bi ba. Wallahi tallahi ka zauna da Mala Anas sai ya karanta ma karatu, sai ya biya ma karatu, wallahi gumi ne zai ringa yin koma ta gadon bayan ka wallahi. A abu na gaba, ni ina gane mutum yanzu ya fara karatun fiƙihu idan ka ji yana maganar lallai addini sai dai a yi shi a cikin wata mazhaba. A zo ana maganar addini, wai mutum ya kai matsayin Dakta, wai ya kai matsayin profesa, wai yana cewa wai ai malikiya, da malikiya za a yi abu. Da malikiya, to wa'anda su kuma suka yi addini kafin a haifi Imamu Malik, su kuma yaya addininsu yake? Shekara 90 da wani abu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, an yi addini ba a haifi Imamu Malik ba. Yaya addinin wa'annan mutanen? Addinin su duk bai yi ba? Wani zai iya cewa, a kai ma ba sunanka Muhammad Az-Zahiri ba, Zahiriya ba mazhaba bace ba. A'a, Idan kana magana mazhaba a gurin malaman fiqhu da mazhaba a ma'anar wa'annan da suke magana, zahiriya ba mazhaba ba ce, manhaji ne. Ita mazhaba ana tafiya ne akan wasu usul da ƙa'idoji na wani malami. Shi yasa ma ake dangantuwa sai a ce malikiya, bi ma'ana ana bin Imamu Malik ne a fage na fiqhu. A ce ma hambaliya, ana nufin Imamu Ahmad bin Hanbal. Shafi'iyya, to ita kuwa zahiriya abu da za a fara koya ma a cikin ta ma shine yaƙar taƙalidanci, babu wani da ake bi sai Allah da manzan Allah. Duk wanda ya magana za a gwada ta ne da Ƙur'anin Allah da hadisan manzan Allah, in sun yi daidai a bisu. La hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillah. To kaga kenan zahiriya ba mazhaba ce a waccan ma'anar ba, manhaji ne. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan dai yana ƙara nuna mana san rai da son zuciya irin na waɗannan mutanen, da kuma cewa ba Allah ne a gabansu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.